Assalamu alaikum. Ya Allah, duk bakin da ka tsaga, kai kake ba shi abinci a cikin taskar. Suna na Gambo. Ko da gwaji wannan sunan nawa ya gagara kai haye nasa. Dole sai an haɗa da tagwaye. Maganin cutar HIV da na sikila na kirki wanda yake amfani a gida ake samunsa. 'Yan maganin da suke cika baki a wannan maganin na HIV suke faɗin cewa za a warke a ƙasa da wata 3 da kwana 9 ko kuma ɗan ƙaramin lokaci. Da wannan kemikal ɗin suke amfani. Amfaninsa yana canja mutum jini ne ya gurɓata masa shi. Lokutan da suka ƙiyasta masa in ya ƙare, in ya je asibiti ya auna a ranar ba zai ga cutar ba. Bayan kwana 2 idan ya koma ya sake aunawa zai ga ta dawo. Kemikal ɗin ya ɗan yi amfani na tsawon wannan lokaci. Cibiyar Almubarak ba ma ba da duk ƙarfin cutar sikila da tsananinta a jikin mai ita, idan ya sha wannan maganin yana rabuwa da ita da yardar Allah. Maganin yana da tsananin ƙarfi a jikin mai cutar sikila, ko da kariya ko normal, ko tana sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa. Yardar Allah in ya sha wannan maganin take ke kore cutar ta zama tarihi a jikinsa. Idan Allah ya halicce ka jininka AS ne, da yardar Allah in ka hau kan wannan maganin kana amfani da shi, jininka yana komawa AA da yardar Allah. Malama Ikilas, ya ɗanɗanansa yake?
Tabbas wannan maganin ba shi da ɗaci, ba zartsi, kuma ba shi da bauri. Kuma wannan maganin a duk jihohin Najeriya state 36 muna da wakilanmu na dindindin wanda za su ku same shi a gunsu a kai tsaye.
Haka kuma wannan maganin na HIV da na sikila wannan nake ba da shi ake warkewa, gwadajjen magani ne. Kuma wannan maganin a ƙasar Saudiya da ƙasar Nijar da ƙasar Kamaru da Chadi, duk inda kuke a cikin waɗannan ƙasashe in kuka yi magana, muna da wakili na dindindin wanda za ku samu maganin nan kai tsaye a gurinsa. ₦10,000 ne wannan jarka guda ɗaya. Amma mai cutar sikilar ya sani ba fa jarkar nan guda ɗaya ce zai sha ta masa amfani ba, sai ya faɗi adadin daɗewar sikilar, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, san da dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi dan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya, ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Kai. Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Ƙwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa. Sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku Akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Nyanya Orange Market.
Lagos,
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
Sai kuma jihar Gombe.
Muna tashan Duku Allajin Yara Plaza.
Sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria
Muna Tamanrasset kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
Babbar haja lu'ulu'u, yau mun canza shiri, saƙon yau ke kau da jiya, amma in mun so mu sani. Babbar haja lu'ulu'u, yau mun ɗauka muna shiri, sarki shi ke da dogari, na ɗau hajar lu'ulu'u. Ga waina kuma ga wuri suna sawa a kai hari, ga kaina na ta yin jiri, halaye kin kin bari, kin ɓata mun dukan shiri, saƙon shi ne lu'ulu'u. Babbar haja ake faɗi, mai ƙoshi ne ake siɗi, shi ɗan yau ya yi min kiɗi, na yi nadama ina daɗi, na ƙi zuma na yi rashin maɗi, zinari ko lu'ulu'u.
Kin samo gidansu? Ta yaya?
Zainab kenan, kina manta wace ce. Ai ba ma gidansu ba, har hoton ta sai da na samu.
Kai?
Me ya faru?
Ai na san wannan. Ke ina kika samu wannan hoton?
Da na tsananta bincike sai na gano ashe makwabciyar wata ƙawata ce. Ita ce ta tura min hotonta.
Ni ma na san ta.
A ina?
Jiya fa har gidan nan suka zo. Ta ce min wai biki suka zo yi a unguwan nan. Shine suka zo in ba su wuri su yi sallah. Kuma fa har abinci na ba su.
Lallai kin haɗu da 'yar bariki. Zuwa kawai ta yi ta ga yanayin gidan da kuma ke ɗin saboda ta shirya inda za ta yi ta shigo gidan.
Kan uba?
Lallai akwai babban aiki a gabanki Zainab. Taɓi. An feɗe biri har jelarsa akan ita wacce ta fi ki wayewa da kuma salon iya riƙe miji.
Na shiga uku. Raliya, ina mafita?
Mu fara tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro.
Salma, bakanikin da fa shi fi dacewa ki aura.
Amma kana ganin cewa hakan mafita ce a gare ni?
Ke ma fa kin san ƙwace goruba a hannun budurwa ba abu ne mai wahala. Za mu iya yaudarar shi mu ba shi kuɗi masu yawa. Kin fahimce ni? Daga baya ki ce za ki fanshi aurenki ki ba shi kuɗi ya sake ki. Amma fa Nasir, kin san cewa babu da za ki nuna masa kuɗi ya sake ki. Wallahi tallahi sai mun kai ruwa rana.
Shi ma wannan aikan waja ce.
Amma dai ai talaka ne.
Ina gudun surutun mutane ne.
Surutun mutane akan me? In dai buƙatar mu ta biya ina ruwan mu, su je su ta surutun nasu mana.
To me zai hana mu samu shi bakaniken? Mu fito mishi a mutum mu gaya mishi cewa buƙatar mu shine ya aure ni ya sake ni.
Ke, in gaya miki gaskiya, gwara mai masa shigo shigo ba zurfi. Kawai ya aure ki sai bayan ya sake ki mu zo masa da buƙatar da muke buƙata, amma in kika yi haka aka faɗa masa gaskiya wallahi ba zai aure ki ba.
Son zuciya ne yake ta ɗawainiya da mu.
Ok, son zuciya ne ma?
To akan daidai muke?
To yanzu ya za mu fi so idan ba mu in fa ban yi haka ba, Salama, in ba mu yi haka ba ba za ki dawo gidana ba fa. Ke ma kin sani.
Shikenan, zan samu bakaniken.
Oh my darling. Missing ɗinki nake.
Ga waina kuma ga wuri suna sawa a kai hari, ga kaina na ta yin jiri. Halaye ki. Shaiɗan tarkonsa mai yawa kan alkhairi yake zuwa. Gashi ina taka tsakuwa gani kamar in shige dawa. Yau soyayya min guguwa tamkar tashin lu'u-lu'u.
Yarinya ta ruɗa ni. Ha, ikon Allah. Ai da yaro ma zan nema in tura ya a kira ki.
Ayya, ai daga jin karar babur ɗin na gane kai ne.
Yanzu ƙaran mashin ɗin nan har kin gane shi?
Ai duk abin da kake so ka san komai game da shi ai.
Ikon Allah ke. Ni ban fa fahimci zancen nan naki ba.
Baba manaja kenan.
Sunana ma kin sani?
Ai duk abin da yake cikin ɗan tsako, shaho ya sani.
To fa.
Na san cewa ɗan Katsina ne kai ko? Amma neman kuɗi ne ya kawo ka Kano.
Eh, gaskiya ne, ni ba Katsina ne, amma magana ta gaskiya kanikanci ne ya kawo ni Kano.
Na kira ka ne in faɗa maka cewa na karɓi tayinka. Wato ina son ka.
Kin amince na samu muhalli a zuciyarki? Ikon Allah. Kin ga, wai mafarki nake yi ko a farke nake ne?
A'a, ba mafarki kake yi ba, da gaske ne.
Ikon Allah. Wato Bahaushe akwai iya magana da ya ce rabon kwaɗo baya hawa sama. Kin ga? Ban taɓa tsammanin riskar kaina a irin wannan lokacin da wannan kyakkyawar magana ba.
Na yi bincike game da kai ciki da baya. Na gano cewa kai ne ya kamata in aura idan har nagarta zan duba ba kwaɗayi ba.
Ikon Allah, mai yadda ya so a lokacin da ya so. A'a.
Kai kuma waye kai? Matar auren kamara?
Mata aure ko tattabara ce ita, ƙaruwar aure kenan, na gaggaura mata mari. Kika ƙara magana wallahi ku tuttuba ki zan yi.
Ai ku wallahi ka zunguro sama da kara.
Kwartuwa, macijiya wacce ba ta ramin kanta. Dama na zo in miki gargaɗi ne akan ki rabu da mijina, domin wallahi gidana kamar makabarta ne a wurinki. Idan kika sake kika shigo, wallahi sai kin yi da na sani.
Menene a gidan naki? Aikin banza, aikin wofi. Ai in gaya miki, idan duk barikin sojojin ƙasar nan zaki tara a gidanki, idan har na yi niyyar shiga a gidanki a matsayin mata aure, wallahi sai na shiga.
Haka kika ce?
Haka na ce.
To shikenan, da ni da ke mu zuba mu gani, wallahi sai na zama ajalinki.
Ha, to na zama shaida. Wallahi wannan kalaman naki sun dira a zuciyata. Ko me ya samu baiwar Allah nan? Kin ga duk abin da ya samu mummunan yarinyar nan, na rantse da Allah sai an kama ki. Wallahi ke ma ki zama shaida.
Kai kuma asuwa.
Kan gafara can. To bari in gaya miki, in baki san tsakanina da ita ba, ni nan ni ne shugaban kare haƙƙin 'ya'ya mata na duniya.
Kai da Allah gafara can, ka san haƙƙin 'ya'ya matan ka sa hannu kamare ni. Ke kuma bari in gaya miki, ki shigo gidan magani.
Ki zo da likkafaninki, ba sai kin wahalar da mutane ba. Mu zuba mu da ki.
Godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da ƙarancin sha'awa, ciwon jijiyoyi, yawan kasala, bugun zuciya da yawan mantuwa. Matsalar sikila, yaro ko babba, ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, diabetes, ciwon suga, duk muna ba da maganinsu kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba, sanyi mai sa fitar da farin ruwa a gaba, ciwon mara, sanyi na mata, rashin haihuwa, matsalar sanyi, syphilis and genital herpes, duk muna ba da maganinsu kuma ana samun dace cikin ikon Allah. Muna ba da maganin jinnu, sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku same mu a babbar ofishinmu da ke jihar Maiduguri, Borno State, da ke nan Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shifta. Sannan muna da reshi a jihar Kano, kan titin Road, gefen kamfanin MTN, opposite gidan Buhari, cikin Royal Plaza, shago mai nomba B26 a hawa na farko. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan lambobi kamar haka, ko za ku iya tuntuba ta ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai kun zo.
Assalamu alaikum lokacin jama'a. Muna murnar haɗuwa da ku a wannan babbar cibiya tamu wacce take haɗawa da kuma sarrafa magunguna bisa koyarwa addinin Musulunci mai suna Murjan.
Binciken da cibiyar mu ta Murjan ta yi ya gano mana cewa da yawan matsalolin da ke damun al'umma, wanda ya haɗa da ciwon mara, yawan mantuwa, ciwon kai, bugun zuciya, zafin jiki da na tafin hannu da tafin kafa. Duk hakan ya faru ne daga illolin da istimna yake haifarwa. Ga masu aure yana haifar musu rashin gamsarwa da kuma saurin inzali, wanda hakan yakan janyo rashin jituwa a tsakanin ma'aurata.
Duba da wannan dalili ne isa cibiyar mu ta Murjan muka yi amfani da hikima da baiwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu na haɗa sahihan magunguna wanda wannan maganin zai fitar da dukkanin illolin da ya haifar a jikin ɗan adam, wanda zai magance maka dukkanin illaruran da istimna'i yake jawo maka.
Har wa yau duk a cikin cibiyar mu ta Murjan muna ba da maganin saukan jini. Masu lalurar sun kira mu, mun ba su magani kuma sun samu sauƙi cikin izinin Ubangiji.
Muna sake tunasar da al'umma, musamman waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarrabe su da larura. Allah ya sanar da mu sanin ilimin itatuwa ta hanyar da za a yi amfani da su a sha warke da izinin Allah. Cibiyar Murjan Shakundum ce wajen bayar da maganin cutar HIV, wanda wannan magani yake kashe ƙwayoyin cutar da zarar an yi amfani da magungunan. Sannan muna ba da maganin ciwon sanyi, sikila, hawan jini da kuma hanta. Idan Allah Ubangiji ya yassare mana, in Allah ya so za a sha a warke.
Muna ba da taimakon maganin typhoid, malaria, rikicin al'ada na mata, infection da ma dukkan wani matsala da ke damun ku. Insha Allah za mu yi duba akan damuwar ku mu ɗaura ku akan magani. Ga wanda suke so su ziyarce mu, muna nan cikin garin Kano, Tukuntawa, Junction ɗin gidan maza, Kadimi Plaza, saman Beni, shago mai namba 10, ma'ana 10B.
La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Alhamdulillah, sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugaban cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Ahbabuddin wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci. Mun kware wajen bayar da magani cuta mai karya garkuwar jiki wanda ake sha ake warkewa cikin kwana 25 insha Allah. Sannan muna da maganin illar da istimna yake jawowa ga masu aikata shi, kamar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, yawan wantuwa, yawan kasala. Hakanan cibiyar Ahbabuddin tana ba da maganin cututtukan da suka hada da wato ciwon koda, diabetes, hawan jini, ciwon hanta, hepatitis A, B, C, duk muna ba da maganin su. Sannan muna ba da maganin sanyi, basir, ulcer, duk muna ba da maganin su da yardan Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su insha Allah. Babbar ofishin cibiyar Ahbabuddin na nan cikin garin Maiduguri, Borno State, Wasiyan Roundabout, cikin gida mai tafi da Bafari a saman bene, opposite Bolori Store. Sannan muna da rashi a jihar Kano. Hakan nan muna aika magungunan mu duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntubar waɗannan lambobin da kuke gani.
Wai ke wannan kutuba kutuban daga ina su waye wa'innan ne?
Matar bazawarin da zan aura ne kafin na canza shawara.
Sauri kuma.
Eh.
To kin sanar da shi kin canza?
A'a.
To amma idan ya samu labarin kin canza fa?
Na yi bincike ne na gano cewa bai cancanci na aure shi ba, shi yasa na canza shawara. Kar ka damu.
To ina baki shawara, kada ki sanar da shi. Kada ki sanar da shi.
Insha Allah.
Dan mu Katsinawa ba ma nema wani ya ce zai nema.
Dan me zaki mai da mu ƙananan mutane?
Daga baya na gano cewa ba mutumin kirki ba ne, shi yasa na fasa.
Amma biki faɗa tun farko ba, a yi bincike ba, sai da kika bari abu ya nisa ya turo iyayensa. Yanzu ki ce a'a, to bari ki ji. Ai ba zaman kanki kike yi ba, ballantana a zuba miki ido, dole sai kin aure shi.
Ai Hajiya, babu dole a cikin sha'anin aure ga budurwa ma. Ballantana bazawara da take da cikakkiyar damar da za ta zaɓi wanda take so ta zauna da shi.
Haba Sambo, sai mu bari wannan yarinyan ta yi mana wasa da hankali? Haba. Aina.
Amma Salma, ni kaina ban ji daɗin abin da kika aikata ba. Ni da ke sai da na gaya miki cewa kada ki gaggawa, ki bi sannu akan yaron nan.
Ai Sambo, tana gaggawa a yi auren ne domin ta kashe auren ta koma gidan Abdulmalik. To shikenan, zan ga yadda za a yi a koma wannan auren. Sambo, kar mu biye mu wannan yarinya ta mai da mu ƙananan mutane, ya zama mu ne za mu bi ta ba ita za ta bi mu ba. Haba.
To yanzu ya ke so a yi Hajiya?
Na fasa aurensa.
Lallai, wuri kika samu. Idan da mahaifinki yana raye, ke kin isa ki bujuro da wannan rashin hankalin? Tukunna ma, Shi ya san shirin da kike yi a kan shi.
Ko da mahaifinta yana da rai, ya kamata ki gane cewa Salma fa bazawara ce. Dan yau ba a iya masa.
Wato bazawara ba za nuna mata abin da ya fi dacewa da ita ba kenan, sai dai a zuba mata ido.
Ina so ki sani cewa sai da soyayya fa ake aure. Idan muka tilasta mata ta auri wanda ba ta so, komai zai iya faruwa. Dan Allah Hajiya, ki ƙyale yarinyar nan ta kawo wanda take so. Wannan shine daidai.
Duk abin da ya faru, na yi mata shinge da gidan nan. Kar ta kuskura ta zo gidan nan ta nemi wani gidan.
Babu abin da zai tafi daidai tare da ita ma damar kina fushi da ita. Dan Allah Hajiya, ki wa yarinyar nan fatan alheri.
Shikenan. Allah ya ba ta zama lafiya. Ta yaro kyau take ba ta karko.
Salma, kada a yi kitso da kwarkwata. Kin tabbatar wannan ɗin idan kika aure shi zai iya sako ki cikin lokacin da muke buƙata?
Na tabbata. Insha Allah ba matsala.
Alhamdulillah, na samu abin da nake so. Kina ji ko? Ki ce da shi ya turo magabatansa. A cikin wata ɗaya a yi komai a gama. Mun sallame shi.
A'a, har da mari.
Wallahi, ba don wani maƙocinmu ya zo wucewa ba ya ƙwace ni. Niyyarsu wallahi dukan tsiya za su yi min.
To amma ni abin da ya ban mamaki kuma ya ɗaure min kai. Ta yaya aka ta san ƙofar gidan nan kuma ta san ke zan aura?
Ni ma abin da ya ɗaure min kai na kenan.
Gaskiya ya zama dole in ɗauki mummunan mataki akan yarinyar nan.
Ba dai sakinta za ka yi ba ko?
Ba sakinta zan yi ba, amma ya zama dole in taka mata birki.
Kawai ka rabu da ita.
In rabu da ita?
Eh.
Haba Salma, marin ki fatai.
Ni fa abin bai dame ni ba.
Wallahi, tallahi, wallahi sai ta gane kuskuren ta wallahi.
Duk barazanar da za ta yi ba zai firgita ni ba. Fuffukar banza ce kawai don ganin ta hana ni shiga gidanka.
Lallai yarinyar nan sai ta yi dana sanin abin da ta aikata wallahi. Ah, Salma, da Allah ki haƙuri, wallahi abin ne ya taɓa min zuciyata.
Me yasa za ka damu kanka? Ni abin bai dame ni ba, bacci na ma na yi.
Shikenan. Yanzu iyayena sun ce in sanar nan da kwana 2 za su zo a gama komai, in ya so sai a ɗaura aure.
Da wuri haka?
Salma, magana ta gaskiya, wallahi ba zan samu sukuni ba in har ban ganki a cikin gidana ba.
Kwana nawa ne?
Kin san yana da kyau a ce ɗinyar makaho ta nuna a hannunsa, shine magana.
Ni za ka mara akan wata banza?
Na mare ki, ki ji abin da ta ji. Kuma wallahi wannan yanda nake ganin baiwa Allah na da daraja, ba na ganin ki da daraja.
Wallahi sai ka san ka mare ni.
Duk abin da zaki ki, na rantsi da Allah kika ci gaba da yin irin wannan abun, wallahi tallahi akan wannan yarinyar, wallahi sai kin yi abin da zaki bar gidan nan.
To sai me? Sai me idan na bar gidan nan? Ai dama na gaya maka masifa da bala'i ka ɗebo wa kanka ba zaman lafiya ba.
Saboda kin je kin biyo wannan wawuyar kawar taki wadda ta kasa zaman gidan miji, ba ta da aiki sai watan gaririya a titi. To na rantsi da Allah in har kika ci gaba da yin irin wannan abun kina da dab ki bar gidan nan wallahi. Sannan kuma sai sharaɗi na gaba, ko da ta zo gidan nan nan gani nan bari, in kika ce zaki tanka mata nan ma sai kin bar gidan nan. Ya rage naki.
Jinsin mata kala-kala, wasu sukan ja da matsala, ni kam kin sani hassala, kin mini so ne silar dala, kaina zaki ta wahala, sirrin shi ne lu'u-lu'u.
Yanzu kake tafi a tsakiyar rana?
Yo wallahi ko umma.
Ai ku ka ɗauko rana.
Wallahi ai cewa ne bari in zo miki albishir.
To Allah ya sa alkhairi.
To umma, al'amari dai Allah ya yi, na samu mata aure.
To ikon Allah.
To amma ka yi bincike a kanta ko?
A ai mun yi bincike sosai dan ni da Ustaz Ilima duk da tare da muke abubuwa.
Ka san aure ɗan bincike ne. Dole dama sai ka yi bincike ka ji yaya ake ciki ya ake ciki, ka san sha'anin rayuwa yanda yake.
Ƙwarai kuwa, ai shi Ustaz Ilin duk yayi abin da ya kamata.
To banda abin ka, tunda ka saba da iyayen ilin, ai da su ka sa ma suka shige maka gaba.
Eh to, yin hakan ba laifi ba ne gaskiya, don su ma sun zama iyaye. To amma umma, ina ganin idan muka yi haka, ai kamar su Mamman suka wa Mamman za su ji ban kyautata masu ba, za su ga kamar na fifita wasu mutane a kansu. Sai dai in son samu ne ko a gaya musu, in an gaya musu kin ga su suka ba da umarnin ai hakan sai ai.
To don haka sai ka je ka same su, su tsaye da ranar da za a je. Ka gaya musu duk abin da yake faruwa.
To Allah saka da alheri.
Dama ai ba za a yi ba.
Eh to Allah saka da alheri.
Eh, amin amin, Allah ya sa aboki ya.
Na gode. Amin ya Allah, amin ya Allah. Amin, sai na dawo din. Yawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Dr. Kabir Muktar Abdullahi, shugaban cibiyar Dar Ashifa Herbal, wanda ke ɗauke da maganin cututtuka da dama kamar ciwon da ya shafi ciwon sanyi. Akwai nau'ikan ciwon sanyi daban-daban. Amma uwa uba wanda ya fi damun mutane shine ciwo na sanyi na infection, wanda kan hana mata samun ciki, yakan kuma hana namiji shi ma samun kuzari wurin haihuwa. Bayan wannan akwai mu da ɗauke da maganin ciwon basir. Basir kala-kala ne, akwai basir mai tsiro, akwai basir mai fitar baya, akwai basir mai kumbura ciki, akwai basir wanda yake asalin busar da dubura, wanda in mutum ya zo bayan gida zai zama tana tsatsagewa. Bayan wannan ba mu tsaya a nan ba, muna ɗauke da maganin ulcer. Ulcer tana da nau'ika daban-daban. Muna ɗauke da maganin ciwon hanta. Ciwon hantan nan yana da nau'ika daban-daban. Amma insha Allah duk wanda ya halarci cibiyar mu da yardar Allah za a samu waraka da kowace nau'i ne daga cikinsu. Bayan nan sai ciwon siga. Muna ɗauke da maganin ciwon siga. Ciwon siga yana da cin abin da ke saurin nakasa ɗan adam. Muna ɗauke da maganin da kusan kowanne gida da kowanne lungu da saƙo za ka samu mai wannan matsala, shine ciwon typhoid da malaria. Bayan wannan muna ɗauke da magani na ciwon ainihin ƙoda. Insha Allahu shi ma duk mutumin da ya halarci Dar Ashifa Herbal zai samu waraka da yardar Allah. Bayan wannan muna ɗauke da maganin sikila. Sikila wato ciwo ne wanda kusan akan gaje shi ta jini, wani kuma akan haife shi, wani kuma wajen haɗa ma'aurata. Muna ɗauke da ainihin maganin da kusan shine ya fi addaba al'ummar mu a yau, shine maganin ƙarfin maza. Maganin ƙarfin maza wanda za ka sha shi ya bi jijiyoyi da lungu da saƙo ya magance maka matsalarka, ba wanda za ka sha ya nakasa ma idanuwa, ya nakasa ma ƙarfin jijiyoyi, wanda kuma kullum in ka waye gari babu wannan ba za ka iya koma ga iyalinka ba. Muna ɗauke da magungunan cututtuka da dama wanda insha Allah in mutum ya halarci cibiyar mu to insha Allahu za mu ɗora shi akan magani kuma zai samu waraka da yardar Allah insha Allahu ta'ala.
A cikin jihar Kaduna muna nan a cikin kasuwar Ceceniya a babban layi, shago mai namba B14, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Kano kuwa muna nan a titin Zuro.
Bayan gidan Ɗan Asabe.
Triple A Plaza, shago mai lamba 7.
Ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Katsina kuwa muna nan a Randabawa ɗin Hajji Camp.
Khalili Rahman Plaza a shago mai namba B24, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A anguwan Bawa ta samu naka muna nan a tsallaken firamare kan titin Lere.
Plazar Alhaji Adamu, shagon Yan Haji.
Mai lamba 5.
Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
A garin Zamfara kuwa muna nan a tsohuwar kasuwa.
Ƙofar 'yan teloli, shago mai namba 52.
Ko kuma ku kira lambar waya kamar haka.
A jamhuriyar Nijar muna nan a garin Maradi 'yan Goburawa.
Anguwar Bagalam.
Makarantar 'yan yaran bana. Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
Sannan duk mai buƙatar wannan magani na kamfanin Dar Ashifa za su iya aika masa saƙo a duk inda yake a faɗin duniya. Sannan duk mai buƙatar ƙarin bayani ya neme su a nambobin wayar su kamar haka.
Kuka da kujejje ai bai kai inna lillahi, ai ranar da aka ruwan sama da ai da yake baba na aka kai ta babu za ka aje ta.
Wallahi mata kaɗai ke bance ba. Dan girman Allah.
Wallahi tallahi ranar kuma sai aka yi ruwan sama.
Ranar yinin biki ko?
Ranar yin biki sai aka yi ruwan sama.
Tabbas.
Yawa, sannan ku da yan mata.
Yawa, sannun ku da Allah, tambaya muke yi.
To Allah ya sa mun sani.
Kausar Islamic medicine muke tambaya.
Ai sun zo gidan. Ranke da dai. Amma cikin ku da gani dai akwai amarya ko?
Ya da gaba amare ne daga nan su.
To bari ba ku albishir kafin ku isa wannan katafaren kamfani na Kausar Mubarak Islamic Medicine. Wannan wurin wuri ne da ya shahara ɓangaren haɗa amare. Ai ina gaya muku ko in dai amarya bata bai kai sati ba to ta zo to za ta je gidan miji fa yau. Wallahi ko ina gaya muku. Abu nisa za mu iya raka ku.
To shi kenan mu je mun gode.
Amarya, idan kin tashi ya kamata a ce shi ma angon naki kin kawo mana shi, saboda a nan Kausar Mubarak muna da magungunan da muke haɗa angwaye ma.
Kenan dai ce man za ka yi dai na maza da na mata.
Yawwa, barkan ku da zuwa shagonmu na Kausar Mubarak Cosmetic.
Alhamdulillah.
Wannan kun ga turare ne na wuta, na kaya da kuma na jiki. Muna da air fresheners ga sunan kala kala. Ga kuma turaren ruwa. Ki amarya za ki yi amfani da wannan turaren ruwa. Za ku same mu adireshin mu kamar haka. A cikin Katsina Central Market, yadda 'yan sirfe G2 A1 Block M, ko ku tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka.
Assalamu alaikum ya jama'a al'ummar duniya gabaki ɗaya. Wannan saƙon yana da muhimmanci, ya kamata a shi kowa ya saurare shi. Na tabbatar ba za ku da na sani da sauraron abin da zan faɗa ba. Ko kun san cewa ita lafiya ita ce garkuwar jikin kowane ɗan adam? Ko kun san cewa mai lafiya shine cikakken ɗan gata kuma kowa da bazarta yake taka rawa? Ko kun san cewa kulawa da lafiya yana daga cikin babban ni'imar da Allah tabaraka wa ta'ala zai wa mutum kafin ciwo ya zo ya same shi? Sannan su ma wanda ciwo ya same su ba su makara ba, matsawar za su nemi maganin a inda ya dace su neme shi. Tabbas Allah shi ke ba da lafiya, shi ne yake sawa magani ya zama sababin warkar da kowace irin larura. Babu shakka babu kokonto, cibiyar Almu'assad ta ƙware da tabbatar da yaƙi wajen nemo wa mutane irin magungunan da za su warkar da cututtukansu. Muna bayar da maganin ciwon HIV wanda za a sha a warke cikin ikon Allah a ɓangaren maza ko mata. Ko da ta kai shekaru nawa a jikin mai ita, insha Allah idan ya sha maganinmu zai samu sauƙi. Wanda ya kamu da ciwon sihiri, sammu ko aljanu, yadda da Allah ya zo cibiyar Almuwassat, in Allah da za ta zama sanadiyar warkewar ciwonsa. Matsalar istimna'i da yake janyo wasu larura a jikin ɗan adam yana daga cikin ƙwarewar da cibiyar Almuwassat ta yi don tabbatar da ingantaccen maganinsa. Muna ba da maganin ciwon sanyi, sikila da kuma ciwon hanta, ciwon ƙoda da olsa, sannan kuma da ɓangaren duk wasu ciwuka da suka shafi mata. Cibiyar Almu'assad a shirye take insha Allahu ta ba su maganin da za su sha su warke. Ga wayanda suke so su same mu, muna nan Kano, Tukuntawa, daidai junction gidan maza, ko kuma a tuntuɓe mu a lambobin wayanmu. Cibiyar Almu'assad a shirye take ko da yaushe cikin tarbar jama'a a cikin aminci, kamar yadda sunanta yake, Almu'assad, taimako.
Salma, wallahi kina cikin bata. Ke muguwa ce, azzalima ce wallahi.
A'a, ya za ki dinga jefa na da irin wayannan munanan kalaman?
Waɗanda suka fi muni ma zan iya jefan ki da su. Ke kin san irin son da Nasir yake miki kuwa? Ke kin sani kuwa?
Ai in gaya miki shi yake kiɗin shi yake rawar shi. Dan kin san cewa ni babu soyayya shi ko ɗaya a cikin zuciyata. Kawai zan aure shi ne saboda buƙatata.
Gaskiya ke muguwa ce. Ba kya tunanin zai shiga cikin wani hali?
Da can ya san ni ne?
Ki kalli yadda soyayya ta rufa muku idanuwa, kuka biya ma son zuciya. Salma, har kika yi auren kisan wuta domin ki koma gidan Abdulmalik saboda son zuciyarki. Ya kamata ki sani cewa son ki zai iya jefa Nasir a cikin rudani.
Kya ji da shi. Shi ne ya zurfafa so da yawa, amma ni maslahar kaina kawai nake kallo.
Salma, ba kya tunanin zai iya rasa ransa?
Idan ma ya rasa ransa wa'adi ne ya yi.
Salma, ke da tausayi kun yi hannun riga.
Kya ji da shi ai.
Ta ina kika je? Ba inda kika je. Ai gashi nan kin yi faduwar bakar tasa, gashi nan daga ƙarshe makaniki zaki aura.
Na sati guda ba?
Allah sa idan ya aure ki yayi ƙememe ya ƙi sakinki.
Aniyar ki ta bi ki. Kuma wallahi tallahi wannan ai mugun fata ne.
Akwai muguntan da tafi irin taki?
Alhamdulillah. Kai. Allah mai iko. Kin ga dai da mawaƙi yake cewa abu kamar wasa ƙaramin magana ta zama babba.
Yau Allah ya nuna mana ranar da ba za mu taɓa manta da ita ba. Kuma yau ma rana ce da za ta zame min abin tunawa a rayuwa. Babu shakka dole mu gode wa Allah da wannan ni'ima da ya mana. Duk lokacin da Allah ya ƙaddara wannan arziki, to babban abin yi shine ka tari baƙonka, duk da yanzu ke ba baƙuwa ba ce ba, da abin sha da abinci. To bayan an ci an sha kuma ba abin da yake gaban mu face ki tashi mu je mu yi alwala, mu yi nafila raka'a biyu, mu gode wa Allah, mu kuma yi addu'a Allah ya sa mana albarka a cikin wannan aure. To, amarya sai zuba nake yi, baki dai ce komai ba. Ko kwalliyar ce ba a so in gani. Kin san ma ni ɗazu na shiga cikin gidan nan ma kasa gane ki ne. Da Allah ɗan buɗe yanga ke ce? Alhamdulillah. Akwai Allah.
Salamatu. Gaskiya babu abin da zan ce wa Allah sai dai godiya da ya kama wannan ƙarshen. Yau ne san da nake miki ya cika 100% a cikin zuciyata. Kin san shi so baya cika 100% sai daga ran da aka ɗaura maka aure aka kawo ku gidanku daga kai sai matarka. Yau ne soyayyata da ke ya cika kaso 100 cicif a cikin irin san da nake miki. Tabbas na yi gwagwarmaya, amma na zama zakaran gwajin dafi. Tunda har Allah ya taimake ni na samu nasara na kawo ki cikin gidana a matsayin matata. Tabbas wannan na gode wa Allah. Sanda nake miki bai zama a banza a cikin zuciyata ba. Ko na san ke ma akwai maganganu da yawa a bakin ki, kawai dai ba za ki buɗe baki ki min magana ba ne. Ko? Salamatu na? Za ki magana ba? Sunan ne yana miki daɗi. Duk yadda kike fushi na ce Salamatu na sai kin ɗan dara mu. Babu abin da za ki ce? Ba ki da abin da za ki ce? To bismillah ki ɗan ci wannan kaza sai mu je mu yi alwala mu yi wa Allah godiya. Ko? Mu sallah mu gode wa Allah da Ubangiji ya sa muka ga wannan rana tamu. Allah Ubangiji ya sa mun shigo a sa'a, Allah kuma ya ba mu zaman lafiya. Allah ya sa mu fitar da ke daga gidan nan sai dai in ko a fitar da gawata ko a fitar da gawar ki in Allah ya yarda. Ko mai salamatu. Ne? Kin san ita kaza tana da kyau a ɗan taɓa ta ko yaya ne.
Iye babbar haja ake faɗi, mai ƙoshi ne ake siɗi. Shiɗan yau ya yi min kiɗi, na yi nadama ina daɗi. Na ƙi zuma na yi rashin maɗi, zinari ko lu'ulu'u. Babbar haja lu'ulu'u. Yau mun canza shiri, saƙon yau ke kau da jiya, amma in mun so mu sani. Babbar haja lu'ulu'u, yau mun ɗauka muna shiri, sarki shi ke da dogari, na ɗau hajar lu'ulu'u. Ga waina kuma ga wuri, suna sawa a kai hari, ga kaina na ta yin jiri, halaye kin ƙi kin bari, kin ɓata mun dukan shiri, na ƙunshi ne lu'ulu'u.
Siɗi, shi ɗan yau ya yi min kiɗi, na yi nadama ina daɗi, na ƙi zuma na yi rashin maɗi, zinari ko lu'ulu'u. Sarki shi ke da dogari, na ɗau hajar lu'ulu'u. Ba na son.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Dr. Kabir Muktar Abdullahi, shugaban cibiyar Dar Ashifa Herbal, wanda ke ɗauke da maganin cututtuka da dama kamar ciwon da ya shafi ciwon sanyi. Akwai nau'ikan ciwon sanyi daban-daban. Amma uwa uba wanda ya fi damun mutane shine ciwo na sanyi na infection, wanda kan hana mata samun ciki, yakan kuma hana namiji shi ma samun kuzari wurin haihuwa. Bayan wannan akwai mu da ɗauke da maganin ciwon basir. Basir kala-kala ne, akwai basir mai tsiro, akwai basir mai fitar baya, akwai basir mai kumbura ciki, akwai basir wanda yake asalin busar da dubura, wanda in mutum ya zo bayan gida zai zama tana tsatsagewa. Bayan wannan ba mu tsaya a nan ba, muna ɗauke da maganin ulcer. Ulcer tana da nau'ika daban-daban. Muna ɗauke da maganin ciwon hanta. Ciwon hantan nan yana da nau'ika daban-daban, amma insha Allah duk wanda ya halarci cibiyar mu da yardar Allah za a samu waraka da kowace nau'i ne daga cikinsu. Bayan nan sai ciwon siga. Muna ɗauke da maganin ciwon siga. Ciwon siga yana da cin abin da ke saurin nakasa ɗan adam. Muna ɗauke da maganin da kusan kowanne gida da kowanne lungu da saƙo za ka samu mai wannan matsala, shine ciwon typhoid da malaria. Bayan wannan muna ɗauke da magani na ciwon ainihin ƙoda. Insha Allahu shi ma duk mutumin da ya halarci Dar Ashifa Herbal zai samu waraka da yardar Allah. Bayan wannan muna ɗauke da maganin sikila. Sikila wato ciwo ne wanda kusan akan gaje shi ta jini, wani kuma akan haife shi, wani kuma wajen haɗa ma'aurata. Muna ɗauke da ainihin maganin da kusan shine ya fi addaba al'ummar mu a yau, shine maganin ƙarfin maza. Maganin ƙarfin maza wanda za ka sha shi ya bi jijiyoyi da lungu da saƙo ya magance maka matsalarka, ba wanda za ka sha ya naka sama idanuwa, ya naka sama ƙarfin jijiyoyi, wanda kuma kullum in ka waye gari babu wannan ba za ka iya koma ga iyalinka ba. Muna ɗauke da magungunan cututtuka da dama wanda insha Allah in mutum ya halarci cibiyar mu to insha Allahu za mu ɗora shi akan magani kuma zai samu waraka da yardar Allah insha Allahu ta'ala.
A cikin jihar Kaduna muna nan a cikin kasuwar Ceceniya a babban layi, shago mai namba B14, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Kano kuwa muna nan a titin Zuro Triple A Plaza, shago mai lamba 7.
bayan gidan Ɗan Asabe, Ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Katsina kuwa muna nan a Randabawa ɗin Hajji Camp.
Khalili Rahman Plaza a shago mai namba B24, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A anguwan Bawa ta samu naka muna nan a tsallaken firamare kan titin Lere.
Plazar Alhaji Adamu, shagon Yan Haji.
Mai lamba 5.
Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
A garin Zamfara kuwa muna nan a tsohuwar kasuwa.
Ƙofar 'yan teloli, shago mai namba 52.
Ko kuma ku kira lambar waya kamar haka.
A jamhuriyar Nijar muna nan a garin Maradi, 'yan Goburawa.
Anguwar Bagalam.
Makarantar 'yan yaran bana. Ko kuma ku kira wannan lambar waya domin ƙarin bayani.
Sannan duk mai buƙatar wannan magani na kamfanin Dar Ashifa za su iya aika masa saƙo a duk inda yake a faɗin duniya. Sannan duk mai buƙatar ƙarin bayani ya neme su a nambobin wayar su kamar haka.
Rai da rai.
Tunda ka ce kuskure ne, to zan maka hukunci akan kuskuren da ka aikata. Lauje!
Sa'ima.
Ka ɗauke shi, ka samu daidai hannayensa, ka datse min su. Zan yi maganin ka.
Gawar ce kika ɗauko kika kawo min har cikin gida?
Wallahi inna ba gawa bane, bai mutu ba.
Ba gawa bace, uwarki ce?
Bai mutu ba wallahi.
Ya tabbata, bai mutu ba.
Lafiya, na ganka da wuka kana neman Balaraba?
Ina bakon da ta zo da shi? Domin ko duk garin nan babu wanda bai san cewa Balaraba ni zan aure ta.
In na kashi ganin wannan kar ba za ta iya komai ba sai an motsa ta, haka shi ma ba zai iya komai ba.
Ta yaya za mun bai ko da yarinya kuma ta kawo wani gardi ta ajiye a cikin gidan nan, kuma in yi magana a ce ban da hankali? To wallahi sai na sassara shi.
Ka tattara kayanka ka bar garin nan, idan ba haka ba ni ne ajalinka.
Wallahi idan haka ta faru babu ni babu kai har abada, na faɗa maka.
Balaraba, yanzu akan wannan bakon kike faɗa min wannan maganar?
Babu abin da ba zan yi ba in dai akan sa ne, na faɗa maka ka fita daga sabgarsa.
Kuma wallahi akan Balaraba ni ne ajalinka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke da Allah dakata.
Zan ajiye wannan soyayya ta mu fa wanka miki mari, daga baya kuma in zo in rarrashe ki.
Duk da na rasa ka, wallahi ni ma an rasa ni.
Rai da rai.
Na ga Haidar da ido na bai mutu ba.
Muddin Haidar yana raye, ba za ka mallaki Karimatu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kansa kawai na gani da jini ban ganki ba.
Ba zan iya jura ba. Ki faɗa min me ya faru da shi. Zan cutar da shi ne?
Saboda tare kika fita da shi.
Na fi ki kusanci da Haidar, na fi ki son Haidar, na fi ki ɗawainiya da Haidar.
Rai da rai.
Wallahi Allah in kaga an yi to sai dai in bana numfashi. Me haɗin ki da shi?
Ni ma ganye kana mun wani gane gane shi yasa.
Na kasa fahimta wai me ke faruwa?
Ai ni na daɗe da fahimtar.
Wai me yasa kullum ba kya son a zauna lafiya da ke? In kuma nace ba zan ɗauki gaskiyan ba fa.
Ki kashe kanki kawai ki huta.
Wanda aka ci amana ba shi ya dace ya mutu ba. Wanda ya ci amana shi ya fi cancanta ya mutu.